Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Zuciyar Rima kashi na 24, Bismillahirrahmanirrahim. Bathroom ta shiga tare da bugo ƙofar da ƙarfi don isar masa da saƙon tajisa. Barin wurin yayi yana sauke numfashi. Ruwa masu zafi ta sake shiga. Ta jima ciki sannan ta fito ta ɗoro alwala. Bayan ta idar da sallah, ta zauna ta ja istighfari ƙafa 1000. Tana yin sallah a ƙwararren lokaci, na yin sallah a ƙwararren lokaci. Har misalin ƙarfe 11 tana cikin ɗaki. Zuwa lokacin Sagir ya gaji da jiranta, ya cika tumbinsa ya dawo cikin falo. Ya kunna TV duk da ba fahimtar komai yake yi ba, saboda hankalinsa na wurin Rima. Hayaniyar da ta ji ne ya sa ta tashi daga kwancin da take, ta buɗe ƙofar. Idanunta ya sauka kan Sagir da ke gaisawa da danginta. Murmushi ya saka mata ta tsuke fuska. Ya girgiza kai tare da shigewa ɗakinsa. Ba jimawa ya fito ya riƙe da kiɗin mota ya fice. Sai lokacin ta ƙaraso cikin falon, abokan wasanta suka soma tsokanarta da amarya ta sha mai. Ita dai murmushi kawai take yi. Ta gaida iyayenta suka ta sanya mata albarka. Sanaya ta ci gabansu da kayan sanyi da snack. Kana ta ja hannun Rima suka shige bedroom ɗinta, inda ta ga an yaye zanin gadon. Idanu suka haɗa da Sanaya sai ta girgiza mata kai tana cewa, ba abin da kike tunani ba ne, haɓo ne jini ya ɓata zanin. Riman Ummi, me kika ji na ce? Kawai na fahimci yarinya ta gama girma ta haƙura da ƙudurinta. Ta farta cikin yar dariya. Akam sai Rima ta fashe da kuka tana cewa, na kasa haƙuri sista, kada ki sake cewa in yi haƙuri, wallahi sai na kashe auren nan, ki zama shaida. Kama ta Sanaya ta rungume tana tafin bayanta, har sai da ta ji ta daina kuka ta koma sauke ajiyar zuciya. Sannan ta ɗago ta suka zuba wa juna ido. Ta kai hannu ta shafi idon da jini ya faru tana cewa, me ya same ki a ido? Ba komai. Ta furta cikin muryar kuka. It's okay. Na fahimta biki shirya sanar min da abin da ya faru ba, wanda ni ma bana son ji don sirrin ku ne, bayyana shi haramun ne. Juya kai gefe ta tana jin ɓoyewar shi ya fi gudun jefa ‘yar uwanta a damuwa. Ruwa ta Sanaya ta yi suka zauna a gefen gado. Ta sassauta murya ta ce, kin gane Riman Ummi, ki yi haƙuri saboda halaccin Abi gare mu. Haka ki bar zancen a ranki kamar yadda kika ɓoye tsawon shekaru. Saboda bana son Ummi da Abba su ji, hankalinsu zai tashi, wataƙila zumunci ya samu nakasu. Don Allah yi haƙuri. Allah na tare da masu yawan haƙuri. Kin ci ƙanwata? To zan duba. Tunda kin kasa fahimtar abin da nake ji a raina, na rantse inda kin san kai ba haramun ba ne, to da ajiya zan soka wa Sagir wuƙa ya mutu kowa ya huta. A Arima, ba na son magana kisa. Sannan ban damu da lamarin ba ne wallahi, jiya ban yi baccin kirki ba. Tunda kika sanar min da Sagir ne azzalumin da ya taɓa ki, na sha mamaki, mutuncinsa ya zube min. Kawai yaƙin iyalinsu nake yi masa. Sannan iya nazari na yi, amma ban hango komai ba. Sai ki haƙuri, ki bar shi da Allah. Ki daina magana kashe auren da yinsa zai iya zame miki babban matsala. Domin ina ji a jikina, Ummi ba za ta fahimce ki ba. Da haka ki mance komai, kin ji ƙanwata? Ya zama tamkar komai bai faru ba. Kai ta kiɗa kawai tana hasko Sanaya, ba ta damu da damuwarta ba. Ki yi aiki da shawarar da na baki jiya, wato ki zama mai juriya. Hawayenki gare sa ya zama mai tsada ne. Hakan zai saka ya kasa gane lagonki. To, ta ambata da sauri saboda ta gaji da jin zantukan. Good. Yawwa, Ummi ta ce in sanar miki. Allah ya albarkaci rayuwarki. Allah ya cika miki burinki. Allah ya faranta miki fiye da wanda kika saka ta. Tana matuƙar alfahari da ke. Na gode, Allah ya bar mana ita cikin ƙoshin lafiya. Amin, autar Ummi. A Abba, auta na nan tafi da zarar ta tare a gidan Abba alƙali. Duka Sanaya ta sauke mata ta sanya dariya tana cewa, wataƙila ma tare za ku haihu. Ware idanu Sanaya ta yi, Rima ta miƙe tana dariya har da riƙe ciki. Ita ma dariya ta sanya tana jinjina wa tsawon idanun Rima da bai tsallake Ummi ba. Kin san Allah, kamar Ummi ta ji iskancin da kike yi mata. Yau me zai dame ni tunda ba a bakina ta ji ba? Baki da dama Rima. Allah kuwa da gaske nake yi, Ummi za ta iya sake haihuwa. Haka na ji mami na cewa har mami tana tsokanarta.
Kin ga, ki raba ni da zancen nan. To, baki nan nan ma dariya suka sake sanyawa gani yadda ta yi magana cike da shaƙiyanci. Riman Ummi ta dawo rayuwarta na baya mai cike da tsokana. Jinjina kai ta tare da dawowa ta zauna gefenta. Ta kwantar da kai a kafaɗar tana cewa, ina son ki yayi Sana. Ni ma haka. Har kin tuno min da Broda Abi wanda ya saka min sana da ƙarfi da yaji. Dan ɓatar Rima ta yi tare da zamewa ta kwanta a saman gado. Kallon ta Sana ya ta na 'yan daƙiƙu sai ta girgiza kai, ita ma ta kwanta. Suna fuskantar juna ta ce, ‘yar uwa, ki yarda da ƙaddara mai kyau ko kishiyarta, sai ki bar wannan lamarin a cikinta, don ba wanda ya isa ya canza zanen ƙaddarar bawa Broda Abi zama abokin rayuwarki. Da haka kada ki saka tsanar Broda Abi a ranki, saboda shi ma ba haka ya so ba. Yanzu haka yana can ba lafiya, na ji Abi na cewa zai je ganin sa, daga can ya wuce Dubai. In ya da za a ɗaura auren su tare da bikin tarewa baki ɗaya. Amma dai Abba Alƙali ya ce bai isa ba, kafin ya tafi zai ɗauki matarsa, in ya sa nashi, in ya so nashi ya bari har shekara. Addu'ar fatan kairan kawai Rima ta yi, tana mai ɓoye damuwarta a game da ciwon Abdulbasit. Sannan ta murmusa a game da daraman Abba Alƙali tare da goyon bayansa. Diya da Sanayi ta so su tattauna lamarin ciwon Abdulbasit, Rima ta zille. Daga nan ta sauya hirar suka soma labarin duniya. Har sauran 'yan matan suka shigo suka yi tarha. Suka tasa Rima da tsokana, ta ware tana kare kanta. Sanayi na taya ta. Sosai hankalin Sanayi ya ƙara kwanciya ganin yadda Rima ta zage tana walwala. Sai ta yi ta jin addu'ar ɗorewar farin ciki a rayuwarta sama da wanda take ciki. Sai bayan sallah azahar suka yi mata sallama domin daga gidanta Kaduna za su wuce. Sun yi sallama da Ummi. Rima ta cikan 'yan matan da kayan shafa da turarruka. Manyan ko kowace turaman zani mai tsada ta samu, wanda Ummi ta aiko mata da su akan ta ba su. Suka yi ta godiya tare da addu'a rahama ga mahaifinta. Sana'a ce ta raka su tasha, ta ɗaukar musu da ɗin motoci biyu har zuwa Kaduna. Sai da suka tashi sannan ta nufo gida tare da ƙudurin yawa ɗakinta za ta kwana. Domin da gaske take yi ba za ta zama boyi-boyin 'ya'yan Ummi ba. Gida Rima ta gyara ta sanya turaren wuta, ta canza kaya zuwa riga da wando na Pakistan. Ta dawo falo ta zauna tare da kunna wayoyinta. Tana duba wanda za ta soma kira. Hankalinta ya fi karkata akan kiran Abdulbasit. Sai dai da ta yi nufin latsa lambarsa sai ta fasa, saboda yadda take jin gabanta na faɗuwa. Salama da Sagir ya sa ta miƙe tsaye da sauri, saboda har zuciyarta tsoronsa ya kama ta a maƙoshi. Take kallonsa, a makashi take kallonsa, don ta kasa manta shaƙan da ya mata jiya. Yana shigowa kuwa ta falla da gudu ta faɗa ɗaki ta danno ƙofa, kafin ta murzaki ya turo ya shigo. Ta roƙa zuwa bayi, ya damƙe amɗinta cikin zafin nama ya matse da ƙarfi. Ta ƙwalla ihu, ya fisgo ta ya jefa a ƙirjinsa, ya matse gam yana sauke ajiyar numfashi, tamkar wanda ya fito daga filin tsere. Ƙwacewa take sanyi amma ta kasa. Sai ta saita haƙoranta ta manna masa cizo a kumatu. Ya sake ta ba shiri yana ja baya. Tana kallon sa a tsorace. Sai ya dafe kansa gami da sunkuyar da kai. Ya ɗago suka haɗa ido ya sake hasko kallon tsoron da take bin sa da shi. Ransa ya dagula ya soma takuwa zuwa gare ta. Ta ɗaga hannu sama tana cewa, na roƙe ka kada ka kashe ni, zan yafe maka, amma da sharaɗin za ka rubuta min takardar saki yanzu, don ban shirya zuwa kiyama a yanzu ba, don Allah ka duba maraici na ka bar wa Ummi ni. Girgiza kai yayi yana amsawa da, har abada ba zan sake ki ba, sannan ki yi haƙuri, abin da na miki jiya ɓacin rai ne, kuma yau shine rana na ƙarshe da zan sake ambata miki, ba zan sake ki ba. Ruwa da iska ina tare da ke saboda ke matar sirri ce kuma ruhi na ce, ina son ki ko da ba za ki yadda ba. Yana ambatar haka ya suka kai ya fice. Ta tsirawa hanyar da ya bi ido cikin shiga sabon nazari a game da kalamansa. Ni kuma ba na son ka, kuma ba zan taɓa son ka ba. Zan baka mamaki Sagir, wasa kake da Karimatu. Ta furta cikin fushi, ta koma gefen gado ta zauna ta latsa lambar mami. Bugu ɗaya ta ɗauka cikin siririyar dariya ta ce, afuwan amarya, ya baƙunta? Ni kan mami ban yi baƙunta ba, sai dai ko Nafisat. Au, haka ne fa na tuna. Yaya da ƙanwa ne sun saba da juna, wurin zama ne kawai suka canza. Ni kan mami kin yi kewata kuwa?
Furtawa da baki ɓata lokaci ne, daughter. Har na so zuwa yau da safe, sai na ce yaran zamani sun iya komai, kada in zo na sha kunya. Wayyo mami na, ki daina please, wallahi bana so. Sai ta saka kuka, dariya sosai mami ta yi, amma ganin kukan Rima da gaske ne sai ta koma rarrashi. Da ƙyar ta yi shiru tana sauraron kalaman mami masu sanyaya zuciya. A ƙarshe ta jefa mata tambayar da ke cin ranta har ya saka ta kuka saboda labarin halin da Abdulbasit ke ciki ya dame ta. Mami, ya jikin yayana? Oh, Abdulbasit? Eh. Sai godiyan Allah, wallahi jiya a sallaya na kwana ina faɗa wa Allah kukana da ya bashi juriya ya mance da ya taɓa son ki, ya kawo masa abokiyar rayuwa da za ta ɗauke masa damuwar da yake ciki. Au, mami, kice kika sanya ya rabu da sona dama? A adota, amma da na yi masa addu'a saboda bayan mun dawo kaiki ya kira ni ya sanar da ni damuwarsa tare da roƙona da in yi masa addu'ar manta da sanki tunda kin haramta gare shi. Ni kuma na amsa ne masa bakin iyawata, sai dai ban jin kwalliya ta biya kuɗin sabulu saboda yanzu da shi na gama waya cikanki ya shigo ya tabbatar min abin da yake ji a kanki sake ninkuwa yayi, yana tsoron kada zuciyarsa ta ƙone. Dariyar da Rima ta fashe da shi ya sanya mami datse maganar, ta yi kasake tana sauraron ta. Abin mamaki ita ma murmushi ne kan fuskanta maimakon damuwa. Mami, ashe tare muka yi jinyar zuciyar jiya? Don wallahi ni ma amayo ta na soyi in huta da azabar da nake ji a cikin tsokarta, wanda har yanzu ina jin ƙarfin hali kawai nake yi. Dota, ke da yayanki ku ji tsoron Allah, ku fita sabgar juna domin gujewa afka fushin Allah. Na sanar da shi illar abin da yake ya kuma fahimta. Duk da dama can ya sani take waye saboda sharrin zuciya. Don haka ke ma ina roƙonki da ki nazari tare da dawowa cikin nutsuwarki. Ki dasa karatun zaman aure da falalarsa gami da azabar da mai wasa da shi ke afkawa ciki. Don Allah na sake roƙonki da ki manta da kun so juna da Abdulbasit tunda aikin gama ya gama. Haka ƙaddarar ku ta zo ba mu iya canza ta. To, ta amsa tana danne kukan da yake taso mata. Please daughter, ki fuskanci aurenki shine muradi. Shikenan mami, na ji zan kuma yi aiki da nasihohinki. Sai dai ina roƙonki da ki bi Abi ki kula da yaya. Hakan na so, amma ina da ayyuka a ofis. Gashi ina shirin ajiye aikin baki ɗaya, tunda abinku ya kafe baya so. To mami, Abi ya koma makafinki mana, tunda ba a bar mukami mai girma irin wannan ya kubce. Baya so daughter, dan na yi masa maganar. Haka ya rufe ni da masifa har da ya rantsuwa inda yana raye. Zuri'arsa ba wanda zai shiga siyasa, saboda wai duk kusancinka da Allah sai ka koma mai rauni ta hanyar zamowa maƙaryaci, mai saɓa alƙawari, ko maka kauce hanya don neman wani muƙami. Don haka ya tsani harkar siyasa, kuma na fahimce shi saboda ya fi ni hujjoji. Yanzu haka ni ma ba na son siyasa. Zan zauna batun aure ne wanda aka yi a baya, Allah ya amfana. Amin. Amma na so in shi yana so yayana ya hau muƙaminki. Haka da so furtawa ya yi rantsuwa domin ya san zan iya kawo maganar Abdulbasit. To mami, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin. Bayan ta ajiye wayar, text message ne ya shigo. Ta duba, Abdulbasit ne. Tsirawa sa kan idanu ta yi tamkar wacce ta warke daga makanta. Kada ki yi wasa da 'yancin kiriman Ummi. Ban ce ki yi wa mijinki biyayya ba, amma dai ban da jure abin da za ki cutu, domin na san waye Sagir da shashancinsa, ke kuma da zurfin ciki. Inda hali, ki hana shi bin matan banza ko don kare lafiyarki wanda shine damuwata. Ki tabbatar kun yi gwaji duk da a lokaci ya ƙure, amma ina ji a jikina har izuwa yau ba ku zama abu ɗaya ba. To kada ki bari hakan ya faru ba tare da kin san halin da kike ciki ba. Alkhairin Allah ya lulluɓe ki, nasara ya ta samu a gare ki, burukanki su yi ta cika ba tare da jinkiri ba. Ki sani a kowane hali zuciyar Abdulbasit na Riman Ummi ce. Ki kula min da kanki, please ƙanwata. Hawayen da bata san da suke zubowa ba suka riƙa daga akan sikirin ɗin wayar har suna gangara. Motsin taba ƙofar ya sa ta kalli ƙofar. Sagir ne ya shigo daga shi sai wando mai kama da fant na maza, sai kamshi yake zubawa. Har ya iso ya zauna gefenta bata ɗauki idanu a kansa ba. Ta ma rasa tunanin da take yi. Hannunsa da ya sanya a ƙugunta ya matsa ya sa ta dawo duniyar da ta afka. Ta zabara ya riƙe ta gam yana cewa, Baby, bi a hankali masoyiyata. Ba komai ba ne illa na zo amsar haƙƙina da yake kanki. Idan kuma kika bijire, mala'ikun Allah su yi ta tsine miki.
Don haka zaɓi ya rage miki. Haka ki san ko fyaɗe na yi miki a wannan matakin ban da laifi. Saboda ke gona ta ce in yi shuka a duk sanda na so. Wanda nake fatan a bugu ɗaya na zura bal nan da wata 9 cif su Ummi su ɗauki abin cikin ƙwan da ya fi ƙwan daɗi. Fata na mai kama da ke sak za ki haifa min. Runtse idanuwa te tana jin saukar dukan kalaminsa a ruhinta kamar zubar ruwan dalma. Sake yunƙurin tashi ta yi hana mata damar. Sai ma ya ɗaga ta cak ya ɗora a cinyarsa. Ya ware ƙafa ya matse ta. Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya soma rawa. Ya kwashe da dariya yana cewa, shigan yammaci zan yi na bi ni'imar maraice na gyara wa mai kyau zama, domin ba ƙarya kina da kyawu mai ɗaukan hankali. Domin tun kina ƙarama idan kika doso ni gaba na faɗuwa yake yi. Balle ki kafe da idanun rashin tsoron nan. Ya subhanallah, aji nake yin tamkar ina kan iska. Sha'awar ki kuwa hana ni bacci yake yi. Hakika ban taɓa saduwa da mace mai ni'ima irin ki ba. Da haka auren mu ni da ke mutuka raba. Gara ma ki baje min haja na kwashi gara cikin salama. Ko na nuna miki asalin sagirin momi. Kawo da kai te saboda ta hasko ba a hayyacinsa yake ba. Bisa alamu ya sha wani abu. Sai dai zarginta ya tabbata don kai tsaye ya ce, yau na sha shayin buzu kofi 5 domin ina son na je da ke daɗin daɗi. Ki gane jarumin maza kika aura. Ba talasuru ba da basir ya cinye. Yana rufe baki ya jefa ta saman gado. Yana binta da kallo. Ita kam kukan zuci take yi kawai tare da nazarin yadda za ta tsira. Sai ta sama ambatar addu'a kuɓuta daga abin cutarwa. Ya faɗo kanta ya cika hannu da ƙirjinta ya matse. Ta fashe da kuka tana ambata addu'a a fili. Sai ya miƙe tsaye na wuce. Yana wani girgiza kafaɗu. Cike da tantiranci yana cewa, yau maza bisa kan mara kunya. Sai na yaga ki fale-fale tun daga gowa na ne. Kuka mai sauti ta soma tana hasko azaba da ta sha a shekarun baya. Yana dawo mata tar a brain. Razananniyar ihu ta ƙwalla sadda ya zame fant ɗin jikinsa ba kunyar idanuwanta. Lamarin da ya ruɗa shi ya faɗa toilet da gudu. Abin da ya bata damar ficewa ɗakin a guje. Ta faɗa ɗakinsa tare da murzaki. Ta bar shi a cikin ƙofar. Ta shige bayi. Shi ma ta kulle ta tsaya jikinta na rawa. Idanunta kulle don ganin take tana buɗe ido. Za ta sake yin mugun gani ne. Sake kuwa ficewar ta ya gano wabtar da ya yi. Ya kai wa kansa duka yana cizon yatsa. Sai kuma jarabar da ya sha ta soma aiki. Ya soma kai da kawowa yana sharce zufa. Na shiga uku. Wallahi in har ban sauke abin da nake ji ba ina cikin matsala. Allah ya isa Rima, kin cutar da mijinki. Yanzu ina zan saka kaina. Wallahi ko direbin ba zan iya ba, balle na sami na waje na rage zafi. Na rantse ko mahaukaciya ce na samu zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rima, ki zo ki taimaki jininki don Allah, ki yi min rai na huta a jikinki. Ki duba zumunci, ki agaza wa mijinki. Kada ki kwana cikin tsinuwar mala'ikun Allah. Wayyo rayuwata, buzu baka kyauta min ba. Ka jefa ni cikin masifa ne a maimakon jin daɗi. Haka ya ta surutu yana harbin iska, a ƙarshe ya fito falo ya soma dukan ƙofar ɗakin da ta kwana jiya. Sai ƙofa ya buɗe. Girgiza kai ya doshi ɗakin sa ya tura ya ji a kulle. Sai da tsakiyar falo ya zauna saman kushin. Ya ware ƙafa ya soma bawa kansa taimako, wato wasa da al'auransa. Ya yi ta ihu shi kaɗai har sai da ya release. Ya koma laƙwas yana sauke numfashi. Mintoci 5 ya ɗauka lamarin ya sake dawowa sabo saboda ƙarfin maganin da ya sha ba na wasa ba ne. Ihu ya soma yana kiran suna Rima saboda ya kasa samun gamsuwa duk uban wasan da yake yi wa kansa. Duk ya ɓata jikinsa da ƙazanta bai ko damu ba. Shi da mace yake nema ido rufe. Sai ya fashe da kuka yana gurnani kamar murmucin zaki. Duk abin da yake yi Rima na jiyo shi daga bakin ƙofarsa. Domin tun da ya taɓa ƙofar ta fito ta tsaya riƙe da wuƙa da ta gani a plate wanda ya yanka lemon zaƙi. Jikinta ne ya ƙara ɗaukar rawa, tsoron sai sake ninkuwa a ranta. Kuka ta fashe da shi tana cewa, ya Rabbi ka bani nasara a bisa ƙudurina. Na rantse ba zan iya zama da fasikin nan ba. Gobe zan nemi mafita, komai zai faru na shirya masa. Jin shiru sai ta yi shahadar buɗe ƙofar ta leƙo. Suka haɗa ido ya zaburo ta maida ƙofar ta kulle tana ƙwalla ihu. Shi ma ihun ya soma yana kiran sunanta da ta buɗe mishi ƙofa. Zai suturta jikinsa ne. Tsaf ta gane wayo yake son yi mata. Sai ta koma bayi ta zauna tana ci gaba da kuka. Ga ta riƙe da wayarta amma ta kasa kiran kowa.
Kiran Nafisat ne ya shigo wayarta. Tana kallo ya tsinke ta kasa ɗagawa. Haka ta yi ta kiranta har sau shida bata ɗaga ba. A ƙarshe ta turo mata saƙo idan an yi sallar isha'i suna nan shigowa. Ta ɗumama mata kazar amarci da ta ci ta rage. Ware idanuwa ta tana sake karanto rubutun. Da sauri ta fito ta tsaya a falo tana kallon ɗakin. Komai a hargitse. Tsaki ta ja ta isa bakin ƙofar ta leƙa ko za ta hango shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Salamu alaikum. Masu sauraro.